Shin dama da gaske ne da aka ce akwai mari babban kifi? Bari na yi maza na gudu. Ki taimake ni, don Allah ki taimaka min, za su kashe ni.
A wani ɗan ƙaramin ƙauye da ake kira da ƙauyen Kogi, akwai wata mata mai suna Larai. Larai tana da kirki sosai, sannan kuma tana yin mu'amala mai kyau da kowa a ƙauyen Kogi. Hakan ya sa kowa yake ƙaunarta. Larai tana da yaranta guda biyu, Mama da kuma Yasir. Mama da Yasir sun kasance marayu ne domin mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Mahaifiyarsu Larai ita ce take yi musu komai na rayuwa. Hakan ya sa suke matuƙar ƙaunarta, ba sa so ko da wasa wani abu ya same ta. Wata rana da sassafe sai Larai ta farka daga bacci, sai ta zauna tana tunani, sai take cewa, "O, bari dai ki ga in maza maza in tashi, in je in ɗebo ruwa in yi wa yaran nan ɗumame, tun kafin su farka su fara yi mini kukan yunwa." Hakan ya sa Larai ta tashi ta ɗauki tulunta, ta tafi hanyar ta zuwa rafi. Kafin ta ƙarasa rafin ne, sai ta ga wasu mafarauta sun tsaya suna ta shewa suna ta jin daɗi. Sai ta gaishe da su, sai suka ansa ta, sannan ta samu ta wuce. Kafin ta ƙarasa sai ta jiyo su suna shewa suna cewa, "Ai kun ga wannan babban marin da muka samu? Za mu samu kuɗi da shi sosai. Alhajin birni za mu je mu siyarwa, zai siya da daraja. Kun ga yau mun fito a sa'a." Sai su ƙara sheƙewa da dariya. A lokacin da Larai ta ji su, sai hankalinta ya ɗan tashi. Sai ta je kogin da ta ɗebo ruwa, amma sam bata ga wani mari babban kifi ba. Hakan ya sa Larai ta sa a ranta ita ko lalle yau sai ta ga mari babban kifin nan. Tun da take a rayuwarta, tana dai ji a tatsuniya ana cewa mari babban kifi, amma bata taɓa ganin mari babban kifi ido da ido ba. Saboda haka dama ce a gare ta da za ta samu ta ga mari babban kifi da idanuwanta. Don haka dole ne ta nemo inda mari babban kifin nan yake. Hakan ya sa ta zagaye wa'innan kogunan da suke ƙauyen Kogi, har sai da ta zo ƙauyen da ta ga alamar shi ne za ta ga wannan mari babban kifin. Domin kogin ya kasance akwai miyagu a cikinsa, ƙaton kogi ne mai ban tsoro. A lokacin da ta je wannan kogin, sai ta ga kuwa ƙatotuwar mata, amma ga ta da jelar kifi. Nan ta tsaya tana ta faman haki. Zuciyarta sai faman bugawa take yi, domin ta ga abin da bata taɓa ganin shi ba a iya rayuwarta. Take cewa a ranta, "O, ikon Allah, yanzu dama da ake cewa mari babban kifi akwai? Amma fa wasu sun ce mayu ne, wasu kuma sun ce mugwaye ne, wasu kuma sun ce ma jinin mutane suke sha su rayu. To yanzu ya zan yi? Gwanda dai in samu in koma." Ta juya kenan za ta koma, sai ta ji wannan mari babban kifin tana cewa da ita, "Don Allah, a taimaka min, za su kashe ni, ni da abin da yake cikina, za su kashe ni." Sai Larai ta tsaya tana sauraron abin da wannan mari take cewa, sai ta ɗan matsa kusa da ita. Sai marin ta kalli fuskar Larai, sai ta ƙara cewa da ita, "Don Allah, ki taimaka min, wallahi kashe ni za su yi, sun riga sun ɗaɗɗaure ni, ba zan iya shiga cikin ruwa ba." Bayan Larai ta ƙarasa kusa da ita, sai ta ga yadda duk ta jijji ciwo saboda irin ɗaurin da suka yi mata, duk kafaɗinta duk ya ji ciwo. Hakan ya sa Larai ta ga dole ne ta taimaka mata. Babu komai, ko don cikin da take da shi, tunda ita ɗin mai rai ce. Sai Larai ta matsa kusa da ita sosai, sai ta ce da ita, "Don Allah baiwar Allah, ki taimaka min, ƙarfina ya ƙare, za su kashe ni." Sai Larai ta ji tausayinsa ya mamaye zuciyarta gaba ɗaya, ta ji tabbas ko me zai faru, sai ta taimaki mari babban kifin. Ta zo za ta ja ta kenan, sai ta jiyo wannan muryar mafarautan nan, sai ta ji su suna cewa, "La'ila, ga barewa ta can, maza mu je mu kamo ta. Kai, yau mun fito a sa'a, tun da muka fito muke ta ganin kayan kuɗi, maza maza mu je mu nemo ta."
Sai suka tafi gurin farautar wannan barewar. Larai ta ji daɗi a ranta, sai ta gode wa Allah, wannan dama ce a gare ta da za ta samu ta gudu, ta taimaki wannan matar. Sai ta samu ta cicciɓa ta, tana tafiya bayanta kamar ya karye, domin kifin ya kasance ƙatoton kifi ne, wanda ake kira da mari babban kifi, rabin ka mutum, rabin ka jelar kifi. Hakan ta ɗora ta a bayanta, tana tafiya kamar ta faɗi saboda tsabar nauyi, amma tsabar ta sa a ranta tabbas sai ta taimaka mata. Hakan ya sa suka yi ta tafiya har ta ƙarasa cikin ‘yar ƙaramar bukkarta. Bayan ta ƙarasa ne, sai ta leƙa ɗakin da yaranta suke kwance, sai ta ga har a lokacin bacci suke yi. Hakan ya sa ta ji daɗi ta gode wa Allah, ko babu komai ba za su ga wannan marin ba, bare har su sa ihu. Sai ta samu ɗaya ɗakin da take kwana, sai ta saka wannan marin a ciki, sai ta ce da ita, gashi duk kin jijji ciwo, gaskiya kina buƙatar a ɗan yi miki ɗan magani. Bara na je na kawo ruwan ɗumi, in samu in gaggasa miki, idan ba haka ba za ki raunatu sosai. Sai ta tashi sai ta je ta haɗa wuta, ta ɗora ruwa domin ta zo ta gasa wa wannan marin jikinta. Bayan ruwan ya yi ɗumi ne, sai ta juye shi a botiki, ta samu hankici, ta fara dandanna mata a kafaɗunta inda suka daddauje. Tana ɗoɗana mata sai ta fara ihu. Ah, wayyo Allah, da zafi sosai. Sai ta ce da ita, ki kwantar da hankalinki, idan ba a yi miki haka ba, to ba za ma ki iya bacci ba, kin raunatu. Wannan hakan da nake miki shi zai taimaka miki. Sai ta daure duk da azabar da take ji, sai ta yi shiru. Larai ta daddanna mata. Bayan da Larai ta gama danna mata jikin ne, sai ta ji daɗi a jikinta, sai ta ce da Larai, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, kamar yadda kika taimaka min, ke ma Ubangiji ya taimaka miki. Sai Larai ta ce da ita, babu komai, duk yi wa kai ne, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Suna cikin wannan maganar ne, sai Larai ta ji ana buga mata ƙofa da ƙarfin gaske. Dama ta san dai hakan za ta faru, domin ta san wannan mafarautan ba za su taɓa bari hakan ya tafi a banza ba. Sai sun zagaye dukkanin wani gida, sun zaƙulo gidan da aka ɓoye musu wannan abin da suka samu. Suke murna sun samu mari babban kifi, za su samu kuɗi. Hakan ya sa zuciyar Larai ta fara bugawa, kamar ta fasa ƙirjinta ta fito. Sai ta tafi a tsorace, ta ga domin ta ga waye yake buga mata ƙofar. Bayan ta je ne sai ta ga wata maƙociyarsu ce, mai suna Mama Talatu. Mama Talatu kowa ya santa da gulma da kuma munafunci da tsugudidi a ƙauyen Kogi. Hakan ya sa ko me kake ciki, to kar ka sake Mama Talatu ta fahimta, domin in har Mama Talatu ta sani, to kowa a ƙauyen sai ya san kana cikin matsala. Bayan ta je ne sai ta ce da ita, a'a, ya naga kina kakkarewa, gidan naki na yau ba kya so na shiga? Yau duk na ganki kin yi wani iri kamar dai akwai abin da dai kike aikatawa na ba daidai ba. Saboda haka yanzu ki bar ni na shiga na gani. Sai Larai ta ce da ita, dakata mana, ina za ki shiga? Kar ki ga ina miki shiru-shiru ki kama rainin banza. Haka kawai sai ki shigar min gida, sai ki ce wacce ta yi miki sata? Sai ta ce da ita, to ba dole in ce zan shiga gidanki ba? Na saba idan na zo shiga muke yi mu hira, amma sai wani kare-kare kike yi, ai dole in tuhume ki. Sai ta ce da ita, to bari ki ji, wallahi biki isa ki zo ki shiga min cikin gida ba. Tunda ma kika ce kina zargina, biki isa ki shiga ba, tunda dai ba tsoron ki nake ji ba. Sai ta ce da ita, to shikenan, kada Allah ya sa ki bar ni in shigan. Bari na gaya miki abin da ya kani. Na zo ne ki ara min tulunki, zan je in ɗebo ruwa. Sai Larai ta tsaya tana tunani, idan har ta ce mata tulunta ya fashe, to idan wa'annan mafarautan suka zo, suka ce suna neman wacce ta manta tulunta, tabbas Mama Talatu za ta ce ita ce, saboda haka gwara ta kama kanta. Sai ta yi wani tunani, sai ta ce da ita, kin ga Talatu, aiki nake yi da shi, ba zan iya ara miki ba yau, ki je wani gidan ki ara. Sai ta ce da ita, to shikenan, bara in je wani gidan in ara, amma ki sani ko me kike ɓoyewa, gaskiya za ta yi halinta nan ba da daɗewa ba. Sai Larai ta ce da ita, shikenan na ji, shige ki tafi. Sai Mama Talatu ta yi tafiyarta cike da baƙin ciki Akan bata ga abin da Larai take ɓoyewa ba. Bayan Larai ta
Barkanku da zuwa Arewa Folktales. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabuwar channel ɗinmu mai suna Tatsuniyar Arewa. Za ku iya searching Tatsuniyar Arewa, nan take za ku ga channel ɗin tamu ta fito. Ku taimaka ku shiga, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana sharing videos ɗin da suke ciki. Taku a har kullum, Arewa Folktales.
Koma sai ta samu wannan mari babban kifin tana ta ɗan nishi, amma ko ba komai ta ji daɗin jikinta saboda gashin da aka yi mata, hakan ya sa ta ɗan ƙara jin ƙwari. Sai Larai ta ce da ita, ki kwantar da hankalinki, yanzu kina cikin tsaro. Ba ma su ba ne ba, wata maƙociyata ce, ita dama ko yaya ta ga alamar zargi, sai ta zo ta tabbatar, kowa ya shaida ta a cikin ƙauyen nan, halinta ne, amma bata gane komai ba, saboda haka ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda, ba zan taɓa bari wani abu na cutarwa ya same ki ba. Sai Mari ta ce da Larai, na gode sosai, yaya sunanki? Ni sunana Lina. Sai Larai ta ce da wannan marin, masha Allah, suna mai daɗi, ni kuma suna na Larai. Sai ta ce da ita, na gode Larai, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya baki wanda zai miki abin da ya fi haka. Sai Larai ta ce da ita, amin amin. Ina cikin wannan maganar ne, sai suka ji an ƙwala ihu. Ko da Larai ta fita, sai ta ga ashe yaronta ne ya tashi. Sai ta ce da shi, kai, kai Yasir, Yasir, shiru mana, me haka? Sai ya ce da ita, mama, menene wannan? Ko dai mai ya ce, ya na ga rabinta mutum rabinta kuma jelar kifi. Sai ta ce da shi, kai, shiru, shiru mana, kana so asiri na ya tonu ne? To bari ka ji, in asiri na ya tonu, kashe ni za a yi. Kai shiru! Sai yaron ya fara yin shiru, idan fara samun nutsuwa. Sai mahaifiyar tashi ta zaunar da shi, sai ta fara cewa da shi, wannan ba mutum bace ba, kuma ba mayya bace ba, ita ɗin mari ce. Haka Allah ya halicce sa a cikin ruwa. Na ganta tana da ciki ne, tana neman taimako, shine na taimaka mata. Kuma idan har mafarautan nan suka gane ni na sace ta domin in taimaka mata, ka sani ba ita kaɗai za su kama ba, har da mahaifiyarka. Kana so ka rasa ni? Sai Yasir ya ce da ita, a'a mama, ba na so na rasa ki. To ci kenan, amma mutane tuna cewa suna can jinin mutane. Sai ta ce da shi, a'a Yasir, ba haka ba ne ba. Kai ka ga alamar wannan mugunta a tare da ita? Sai ya ce, a'a. Sai ta ce da shi, to shikenan, kar ka ƙara ihu, ka ji? Kar ka tashi ‘yar uwarka. Sai ya ce da ita, to shikenan mama, na daina. Sai Yasir ya ƙara mai da hankalinsa a kan Mari, sai ya ce da ita, ko kina jin yunwa ne? Sai Lina ta ce da shi, ƙwarai kuwa, na gode ɗan yaro. Sai Larai ta ce da su, to shikenan, dama na je ne in ɗebo ruwan da zan ɗumama tuwo, amma ina da ɗan ragowar ruwa, bari ne maza na je na ɗumama muku tuwon, sai mu ci duka. Sai Larai ta tashi ta je ta haɗa wuta, ta fara ɗumaman tuwon nan. A lokacin da ta fara ɗumama tuwon ne, sai ta ji gaba ɗaya ƙauye ya kauraye da ƙara da kuma ihu. Mafarautan nan ne suka shigo, suna caja kowane gida. Sun yi alƙawarin in har suka kama ɓarauniyar da ta kama wannan mari babban kifin, sai sun sare mata kai. Hakan ya sa zuciyar Larai ta cika da bugawa uku-uku. Tana ƙoƙarin ta samu nutsuwa domin idan sun zo ta samu abin da za ta ce da su, kada su gane ita ce ta ɗauke mari babban kifin nan, don tana tsoron hukuncin da za su aikata mata. Su ɗin ba su da imani, abin da suka ga dama su suke yi. Kowa a ƙauyen Kogi tsoron su yake ji, kuma kowa girmama su yake. Hakan ya sa ta riƙa yin addu'a a cikin zuciyarta. Allah ni baiwarka ce, Allah ka gani taimako na yi, Allah ka taimake ni. Sai ta share hawayenta ta ci gaba da ɗumaman tuwon nata, don ba ta son yaran nata su gane cewar tana cikin damuwa. Bayan ta gama ɗumama tuwon, ta zuzzuba musu suka ci, sannan ta kai wa Lina nata, ita ma ta ci. Ta fara gyara gidan kamar babu wata damuwa, amma sai dai ta kasa ɗanɗana ko da lomar tuwo domin hankalinta ba a kwance yake ba. Sai mama ta ce da ita, Mama, ya na ga kin kasa ki ci abinci, kuma dukkaninmu mun ci, tare muke cin abinci da ke.
Ko dai wani abin yana damun ki ne?" Sai ta ce da ita, "A'a Lina, babu abin da yake damuna. Ki ci abincinki, kin ji 'yar albarka? So nake na gama ayyukan nan sai na ci. Kin ga muna da baƙuwa." Sai Lina, sai mama ta ce da ita, "Haka ne mama, to ci kenan, bari mu ci gaba da ci." Sai suka ƙarasa cin abincin da suke yi. Ita kuma bayan ta gama share tsakar gidan, sai ƙaƙalo ayyuka take. Hakan ya sa ta ɗebo 'yan kayayyakin yaran nata ta fara wankewa ko don ta samu nutsuwa. Ta fara wankin kenan sai ta ji an fara buga mata gidanta da ƙarfi kamar za a karya ƙauren. Hakan ya sa ta tafi da sauri domin ta ga su wane ne. Tana leƙawa kuwa sai ta ga wa'innan mafarautan ne, cike da tsoro da kuma razani. Sai ta fice da su. "Sannun ku mafarauta." Sai suka ansa ta, sai suka ce da ita, "Muna neman wata mata ne wacce ta manta tulunta a cikin daji." Har sai gabanta ya faɗi sosai, sai a ranta ta ce, "Idan na bari suka ga alamar tsoro a idona, za su tabbatar da cewar ni ce na kata gidana." Hakan ya sa ta ƙaƙulo murmushin dole da kuma nutsuwa, sai ta ce da su, "Ayya, ai kuwa ba ni ba ce ba, ku leƙo gidana ku ga, tun safe na tashi na aikin ɗumame nake ta wanki, ba ma samu na je na ebo ruwan ba." Hakan ya sa suka gamsu domin sun ganta cikin nutsuwa da kuma fara'a, sai suka ƙara gaba. Bayan ta koma gida, sai ta danne zuciyarta alamar ta ji daɗi, sai take cewa, "Alhamdulillah, Allah ya tseratar da ni." Sai ta koma gurin Lina, sai ta ganta tana ta faman nishi domin cikin yana ba ta wahala. Sai ta ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki Lina, a yanzu mun tsira, mafarautan ma sun zo, na samu sun tafi, ba su gane kina nan ba. Idan duhu yayi duhu, zan maida ki cikin rafi, ki je ki rayu da ‘yan uwanki." Sai Lina ta ce da ita, "Na gode Ramatu, ba zan taɓa manta abin da kika yi mini ba, kamar yadda kika taimake ni, ke ma Allah ya taimake ki." Sai Larai ta ce da ita, "Amin Lina, ai duk yi wa kai ne." Sai ta koma ta ƙarasa wankinta. Bayan dare ya tsala ne, sai ta ce da yaran nata, "Yarana, yaran kirki, kada ku je ko'ina, kun ga zan fita, mamanku za ta fita, amma ba za ta daɗe ba, kada ku buɗe wa kowa in ya ƙwanƙwasa." Sai mama ta ce da ita, "Mama, amma yanzu da tsakar daren nan za ki fita, to ina za ki je?" Sai ta ce da ita, "Kar ki damu mama, ba nisa zan yi ba, fitar ta kama ni dole ne." Domin ta san in har bata lallaɓa ta mai da Mari cikin kogi ba, to tabbas mafarautan nan ba za su taɓa haƙura ba, sai sun ƙara zagaye gidaje, kuma ba za su ƙara yi da wasa ba. Hakan ya sa ta samu ta ɗauko wani zani ta yafa mata, ta ɗan lulluɓe jelar kifin, sai ta rakaɓa ta a kafaɗa. Ta samu tana ‘yar tafiya, nauyi take ji, haki take ji kamar zuciyarta ta fito saboda nauyin kifin, amma babu yanda za ta yi. Haka nan ta ɗora shi a bayanta, tana tafiya da ƙyar da ƙyar, taku ɗaiɗai-ɗaiɗai, har suka ƙarasa cikin rafi. Sai ta warware wannan zanin da ta yafa mata, sai ta ce da ita, "To Lina, saduwar alkhairi, na da ke gida, Allah ya sada mu da alkhairi, sai wata rana." Sai Lina ta ƙara wa Larai godiya, sai ta ce da ita, "Na gode Larai, ba zan taɓa manta da alkhairin da kika yi min ba, Allah ya taimake mu baki ɗaya." Sai Larai ta yi mata godiya, sai ta shige cikin rafi, ta yi ninkaya a cikin ruwa. Kafin ka ce me wannan, har ta ɓace ba a ganin ko da jelarta. Sai Larai ta yi wa Allah godiya da ya ba ta ikon taimakonta, sannan kuma ba a gano ta ba. Sai ta lallaɓa ta koma gida. Kafin ta ƙarasa gida, sai ta ci karo da wani kwano na zinare sai sheƙi yake yi. Hakan ya sa ta ɗauki wannan kwanon, sai take cewa a ranta, "To, ikon Allah, to wannan waye yar da shi?" Sai ta ɗauka ta tafi da shi gidanta, da zummar in ta ji ana yin cigiya sai ta bayar. Bayan ta kwanta bacci, sai ta yi mafarkin Lina tana cewa da ita, "Kin ga wani kwano na zinare? To ni ce na kawo miki shi. Na gode da abin da kika yi mini. A nan cikin kogin nan, mutanen kogi ne ba su sani ba. Akwai tarin dukiya da arziki. Ni ɗin 'yar sarki ce, na gaya wa mahaifi. Hakan ya sa a kawo miki shi. Shi ya sa, na gode da taimakon da kika yi mini." Sai Lina ta ce ta gode ita ma. Sai ta farka, Cikin tsoro da mamaki sai take cewa, tabbas kuwa ashe da ake cewa mari babban kifi aljanu ne, ashe ku aljanun ne, tun da gashi ta zo mata a mafarki. Kawai dai ba mugwaye ba ne ba, kamar yadda ake tunaninsu. Sai ta samu ta siyar da wannan zinaren, ta sai ƙatoton gida, suka canza sutura da ita da yaranta, suke yin cima mai kyau. Sai mutanen ƙauyen suka fara sha'awarta, sai suke cewa da ita, Larai, shin me sirrin arzikin nan naki ne? Lokaci ɗaya fa muka ga kin yi kuɗi, gaskiya ba mu fahimta ba. Sai Larai ta ce da su, ba komai ba ne ba sirrin arzikina, face kyan hali da kuma son taimako da kuma tausayi. Wannan shine sakamakon wanda yake da tausayi da kuma son taimakawa wani, ko da kuwa ba don ya samu komai ba. Sai mutanen ƙauyen suka ce da ita, Masha Allah ya yi kyau, kuma Allah ya bani ikon taimakawa wasu. Ta ba su labarin abin da ya faru da wannan mari babban kifin. Da a ce ma sun yi nasarar kama ta, su mafarautan, to daga baki ɗayansu sai sun mutu, domin ita ɗin 'yar shugaban aljanun kogin ce, kuma ba shi da imani, amma wanda ya taɓa shi yake yi wa rashin imani. Idan baka shiga harkarsa ba, to babu ruwansa da kai. Ya sa mafarautan ma bayan sun ji labari, suka zo har gida suka yi wa Larai godiya. Ta ɗauki kuɗaɗe masu yawa ta basu, sakamakon hana sun da ta yi su siyar da wannan marin. Suka ji daɗi sosai, domin ko sun je birni ba za su siyar da ita da kuɗin da ta basu ba. Suka yi mata godiya sosai sannan suka tafi. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share.